Lalle lalle Kwankwaso, ka gane al'umma sun fara gane ka. Manya ma a cikin waɗanda suke tare da kai sun fara fasa kwai. Ana magana ka ne wa jam'iyyar APC aiki. Wannan shine demokuraɗiyya, kuma shine son talakawa, kuma shine kana tare da talakawa. Mu ba za mu yadda da wannan ba, kuma ba za mu lamunci wannan ba. Duk hanyar da za mu bi wajen mu nema wa mutane haƙƙinsu da 'yancinsu, wallahi sai mun bi. Kuma duk hanyar da za mu bi mu yaƙe ta a sama, duk yadda za mu kauda Tinubu sai mun kauda shi. Mai magana Comrade Awal Usman Awareness, National Chairman, United Political Network for Nigeria, UPNN. Lallai ba shakka muna kira wa al'umma na jihar Kano da faɗin Najeriya baki ɗaya kan shi injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Allegation ya yi yawa a kansa, zarge-zarge masu ƙarfi a kan Tinubu yake wa aiki, kuma mu mun fara ganin alamun yiwuwar haka. Kamar ita wannan jam'iyya ta NDC, jam'iyya ta fito da al'umma sun karɓe ta hannu bibbiyu, yana amfani da san da al'umma wasu suke masa, yana tauye haƙƙin al'umma. Me tauye haƙƙin al'umma? Yanzu duk tun da wannan jam'iyyar ta zo, duk wata jam'iyya yanzu a ƙasar nan mutane sun sassai fom, wasu kuma suna kan siyan fom ɗin. Ana ta primary election, wasu suna yin consensus, amma jam'iyyar NDC Kwankwaso ya hana ta sakat, ba wani wanda ya sai fom. Kana magana zaka sai fom, in ka kira wani jagora, ina zaka je ka samu fom zaka fito takarar majalisar jiha ko tarayya, ko wasu mutane da suka haɗa kuɗi za su siya ma saboda suna ganin ka cancanta zaka kawo musu canji a cikin society ɗinsu. Sai ka ji ana ma barazana da in ka sai fom ma asara kai. A'a, ina baka shawara kar ku sai wannan fom ɗin. A'a, wallahi in kun siya ma jam'iyya za ku ƙara ƙarfi. An rasa me yake faruwa. Kwankwaso ya toye haƙƙin mutane a siyasance, ya toye haƙƙin mutane, demokuraɗiyya ta yi nisa a cikin jam'iyyar da Kwankwaso yake. Ya karɓi lis lis, ya haraɗa lisalisan irin mutanen da suke masa wahala. Iya mutanen da suke masa wahala, waɗanda suke masa biyayya, ya dudduba irin waɗanda yake ganin su zai fito da su, ya tafi da lis Abuja. Kawai sai nan da wani lokaci a ce ga mutanen da aka tsayar. Wannan ai ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Gaskiya Kwankwaso muna kira gare ka, kuma muna jan hankali da jan kunne. Wallahi abin da aka saba yi da a baya matuƙar aka yi shi yanzu, to wallahi akwai matsala, saboda mutane sun fara wayewa, kuma yanzu gashi manya ma a cikin waɗanda suke tare da kai sun fara fasa kwai. Ana magana ka ne wa jam'iyyar APC aiki. Mu kuma jam'iyyar APC duk hanyar da za mu bi mu yaƙe ta a sama sai mun yi da izinin Ubangiji. A ƙasa dai muna fatan Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, a saman ma haka, amma dai a ƙasa har yanzu mu tantance wa za mu zaɓa ba sai wanda Allah ya kaddara. Amma dai a sama kai tsaye duk yadda za mu kauda Tinubu sai mun kauda shi, amma ba mu da ɗan takarar shugaban ƙasa a sama sai wanda Allah ya haska mana, wanda muke ganin zai fi zama alkhairi a tattare da mu. Amma lalle lalle Kwankwaso, ka gane al'umma sun fara gane ka, kai taka tsantsan, kuma a fito a bawa mutane dama, kar a wa mutane tushen da aka saba. Mutane sun fara gane kansu, kuma mutane suna son su sami yanci. Magana ta gaskiya, a ce mutane sun fito takarkaru a jam'iyyar da ta fito tana da farin jini, amma ka dakira komai, jam'iyyar ma an rasa ina ta dosa, kan mutane ya fara rabuwa, har an fara ficewa daga jam'iyyar. Su jagororin saman sun kasa faɗa ma gaskiya, ko kuma ba su san me yake faruwa ba. Shi ma shugaban jam'iyyar na jiha ka sa shi aljihu. Haka ake? Wannan shine demokuraɗiyya, kuma shine son talakawa, kuma shine kana tare da talakawa? Mu ba za mu yadda da wannan ba, kuma ba za mu lamunci wannan ba. Duk hanyar da za mu bi wajen mu nema wa mutane haƙƙinsu da 'yancinsu, wallahi sai mun bi. In kuma sun yadda a ci gaba da tafiya a irin wannan tsarin naka, to sai dai ka wayi gari ka ganka da 'yan tsirarin mutane a tattare da kai. Ga mutane 'yan takarkaru sun fito, mutane masu kima a local government, local government, kamar wannan local government din na Kumbotso. Irin babban abun farin ciki, irin abun da ake so, akwai Honorable Muhammad Umar Bose, limamin masallacin Juma'a guda, mai ilimin addini ga ilimin boko, wanda tun da ya taso a rayuwarsa aikin hidimta al'umma yake. Iri-irinsu suna nan a local government da dama, amma a ce Kwankwaso ka riƙe komai, ka lalata komai. Duk irin mutanen da kake sawa a cikin harkar ka kake fito da su, mutane waɗanda suke hidimta ma, kuma a ƙarshe su zo su ci amana ko kuma su samu matsala. Ba ma cin amana ba ne, kawai suna gane gaskiya ne su watsar. Yanzu irin su mai rigar fata ɗin nan da irin su Garba Diso, me suke wa al'umma? Duk irin zaɓin ka ne, ba abin da suke wa al'umma. Amma ka duba waɗannan 'yan takarkar na jam'iyyar APC, kamar shi wannan Doguwa, ka duba wannan Abba Bici na Bici, mutanen arziki ga sunan kala daban-daban, saboda fitowa ake ai zaɓe, al'umma su zaɓe su, ba tutse ko kutse ake wa mutane ba. Mu za mu yadda mu lamunci wannan ba. Magana ta gaskiya, muna kira da shi injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya farga ya gane, ya sake ya losing a wannan lokacin, yayi wannan son zuciyar da kafafar da yake shi kadai ne isa, ba wanda isa, wallahi zai samu matsala. Wannan shine shawara ta gaskiya, kuma so ne yasa muke faɗa maka wannan gaskiyar, tunda mun ga wasu daga cikin talaka ana tare da kai.